Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "That's why always nake ce miki ki bi a sannu, ki bar saka mata ido. Amma baki ji ba, yanzu idan ta samu wannan labarin ko ni kaina ba zan tsira ba." Ya tagumi ya ce, "Har fa kace kanta kika ce ta yi ƙoƙarin yi. Now da ta aikata hakan, wace amsa za ki bayar? Ko ina aka je ke ce silar faruwar komai." Amna ta yi tsuru-tsuru yayin da tsoro da fargaba suka ƙara cika zuciyarta fiye da ɗazun. "Kin ga, bara na tafi ma idan maganar bari ma na tafi. Ma ƙarasa maganar gobe, kada ya zaki ya riske ni a nan. Ban san amsar da zan bashi ba idan har ya tambaye ni dalilin faruwar duka wannan abun." Bai ida ƙarasawa ba Aliyu ya shigo falon, hannunsa ɗauke da emergency box. Duk taku ɗayan da zai yi tare da bugawar zuciyarsa yake tafiya. Cikin Amna da Ahmad ban san wanda ya fi tsorata da yanayin yayan nasu ba. Ahmad ya yi da na sani, ya bi cikon kwando, bai san tsautsayin da ya janyo shi nan ba. Da yanzu yana can part ɗin shi bai san abin da ya faru ba, amma gashi ya kawo kansa. Aradu na ƙoƙarin faɗowa kansa. Idanuwansa ya zuba musu har sai da suka miƙe ba shiri, dama duk a tsorace suke. First aid box ɗin ya miƙa wa Amna tare da mata inkiya da idanuwansa cewar ta yi wa Aisha dressing na ciwonta. Gaba ɗaya ta kasa nutsuwa balantana ta fahimci abin da yake nufi, ita da ba likita ba ta ya za ta yi dressing na rauni? Ita yau tata ta ƙare. Da ƙyar da wahala suka yi wa Aisha dressing ciwon nata, sun zama likitocin ƙarfi da yaji kamar waɗanda aka rufe wa baki da kwaɗo. Ko tari sun gaza yi, sai idanuwa suke fitarwa kamar waɗanda suka yi wa sarki ƙarya. Ba zai iya dukawa ba saboda kanshi, ko da zai iya baya jin zai iya placing hannunsa a jikinta. Nuni ya musu da shanyayyun idanuwan shi yana magana kamar mai ciwon baki, ya ce su ɗauko ta. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Amna da ya Ahmad. Cikin zukatansu suna mamakin ta yaya za su iya ɗaukar Sister Aishat. Abu dai sai ka ce kayan wanki. A shekaru ta fi su nesa ba kusa ba, a jikin ma haka. Masha Allah, ƙiba kamar me, ko kaɗan ba su saba da aikin wahala ba. Gwara ma ya Ahmad yana motsa jiki. Ya gaji, so yake ya kwanta ko zai samu relief, amma kuma sai wasting time suke mishi. Saukar voice ɗinsa kawai suka ji a kansu tamkar aradu. "What hell are you waiting for?" Ba shiri har rigirgen ɗaga Aisha suke, sun ci wuya, da ƙyar da taimakon Ubangiji suka miƙar da ita tsaye. Zufa sai zubowa Amna take duk da kasancewar akwai AC a cikin falon. Duk wani ƙashi da ke jikinsu sai da ya kama ciwo, especially Amna. Har wani sanyi ta ji a ranta time ɗin da suka shimfiɗa Aishat saman gadonta. Pain relief injection ya saka Ahmad ya miƙa masa ya haɗa kafin su kwantar da ita ya mata a hannu. Tafe yake suna bin shi a baya like bodyguard, sai da suka kawo tsakiyar falon ya tsaya su ma haka. Wataƙil har bugun zuciyoyinsu yana iya jiyowa a gurin da yake. Waigowa ya kalle su, duk suka sunkuyar da kansu ƙasa, ɗaya bayan ɗaya yake kallon su da idanuwansa da suka masa nauyi. Bayan wani lokaci mai tsawo ya ce, "Ku tabbatar da cewa kun kawo min kanku tomorrow." Kasa motsi suka yi. "Did you hear me?" A tare suka haɗa baki gurin cewa, "Yes." "Ku wuce ku bani guri." Kamar jira suke kowa ya bi hanyar part ɗinsa. Amna har da gudu. Tana shiga falonta ta kulle, bata ga mai sa ta buɗe ba. Haka ma Ahmad da sassarfa ya isa part ɗin shi ya murza key yana sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar ya kai bedroom ɗinsa, Suhailat za ta fara damun shi ya dakatar da ita because ko motsi mai ƙarfi baya son ji. Ganin cewa muskilancinsa ne ya motsa, Suhailat ta share shi ba tare da ta bibiyi me ke damun shi ba. Ci gaban labari. Sanin cewa akwai mutane a gidan, ba wanda ya fita ya saka Jummala mai aiki ɗaukar breakfast a warmers ta nufi part ɗinsu. Bugun duniya ta yi Amna ta ƙi buɗewa, haka ta wuce part ɗin Aishat, ita ma ta yi knocking ba a buɗe ba. Kamar an ce ta murɗe handle ɗin ƙofar sai ga ta ta buɗe. Kutsa kai ta cikin falon. Aisha da ke cikin bedroom ɗinta tun ɗazun ta farka amma ta kasa tashi, da ta miƙe jiri take gani, ga yunwa tana ji, jiya bata ci abinci ba. Haka ma yau gashi time na tafiya. Ta rasa wa zai taimaka mata. Tana nan zaune ta ji kamar an buɗe door ɗin falon.
Can kuma ta ji motsi. Ɗaga muryarta da bata fita tai tana tambayar waye a nan. Har Jummala ta nufi hanyar fita ta ji kamar ana magana. Kasa kunnuwanta tai ta tabbatar da cewa muryar mutum take ji. Ƙundin bala tai ta nufi bedroom ɗin Aisha, gabanta na faɗuwa domin bata manta wulaƙanci da cin mutuncin da Aisha ta yi mata shekaran jiya ba. Ta yi mamakin ganin Aisha a halin da ta ganta, amma ba bakin magana. Ita ce ta taimaka wa Aisha ta je toilet ta yi brush tare da watsa ruwa ta yi sallah. Ta kawo mata abinci. Ta ci ta sha maganin da ta san zai rage mata raɗaɗin da take ji, ta koma ta kwanta. Ko da ta koma, Baba Harira ta haɗa na Ahmad ta ɗauka ta tafi. Kamar dai part ɗin Amna shi ma ta yi ƙwanƙwasawa. Har za ta juya ta ji muryarsa a hankali yana tambayar su waye. Bayan ya leƙa ta kusurwar gambun ya ga ba Yaya Aliyu ba ne. Muryar mata da ya ji ya saka shi buɗewa, kamar sun sani tun ɗazun yake Safa da Marwa. Yunwa ta hana masa sakat, gashi ya kasa fita. Da sauri ya amshi warmers ɗin yana godiya tare da gaya wa Jummala abin da yake buƙatar a kawo mishi. Da sauri ya mayar da door ɗin ya rufe. Ba a ɗau dogon lokaci ba har ya fara breakfast ya sake jin knocking. Sai da ya ƙara tabbatarwa su ɗin ne sannan ya buɗe ya karɓi kayan tare da sake sa muƙulli. Ba komai ne ya saka aka kawo masa ba face biskit sai bread da Hollandia domin na part ɗin shi sun ƙare. Babu abin da zai sa ya buɗe wannan gambun. Amna da yake abinci ba damun ta yi ba, biskit da juice kawai ta sha ta koma ƙuryar gadonta ta zauna. Tana chatting da Jauhar tana ba ta labarin abin da ya faru. 11 o'clock, 12, 1, 2 har 3:30 ba wanda ya fito lunch. Falon daga Ummi sai Marwan ne kaɗai. Suhailat tun safe ta fita. Ba Haidar, ba Haidar, ba Amna, ba Ahmad, ba Aisha, kowannensu ba wanda Ummi bata kira lambar shi ba. Amma ba ta shiga kamar haɗin baki. Part ɗinsu ta bi one by one domin ta yi checking ɗinsu. Part ɗin Amna ta murza handle ta yi knocking amma ba respond. Amna na bedroom bata ma san ana yi ba, Aisha kuwa tana murza handle ɗin ƙofar gambun ya buɗe. Kwance ta taras da ita cikin bedroom ɗinta, kanta jingine da fulo, ta rasa abin da ke mata daɗi. Cikin kulawa Ummi ke tambayar ta abin da ke damunta. Ta gaya mata kanta ke ciwo, that's why bata fito ba. Suna cikin magana Ummi ta lura hannunta da bandeji, amma sai ta ce mata zamewa ne ta yi jiya da daddare. Bayan ta fito daga ban ɗaki ta ji ciwo, shine ta dressing ɗin shi da bandage. Har ga Allah Ummi ta yarda da maganar ta, sannan ta fita tana yi mata addu'ar Allah ya ƙara sauƙi. Bayan ta fita ta saka Marwan ya faɗa wa Baba Harira a kai wa Aisha lunch a part ɗinta. Ta wuce part ɗin Ahmad, ko shi ma kamar Amna bai buɗe ba. Time ɗin ma yana bacci, bai san ma tana yi ba. Coat ta saka, part ɗin nasa ya buɗe, da sallama ta shiga. A kwance ta tarar da shi a falo bisa sofa, har wata 'yar rama yayi, ciwon dare ɗaya. Ita da kanta ta yi feeding ɗin shi abinci, da ƙyar ya ci ya sha, ta ba shi magani domin ta tabbatar da cewa bai sha magani jiya ba, shi yasa bai samu relief ba. Gashi likita amma ko kaɗan Haidar baya son magani. Bisa ƙafafuwanta ya ɗaura kansa, sai gashi baccin da ya kasa yi jiya ya samu ya ɗauke shi a yanzu. Lambar Ahmad ta sake gwadawa, switch off. Cikin sa'a tana dialing lambar Amna ta shiga. Wurin ta danna line busy sai ta amsa kiran ba da niyya ba, duk ta rikice har ya zamana ya Aliyu na wurin kar ya zamana ya Aliyu na wurin Ammi. Faɗa Ummi ta dinga mata kan cewa uban me ya hana ta fitowa break da lunch, kuma me ya hana ta zuwa makaranta alhalin suna da exam, sannan wane irin iskanci ne na kama ƙofa ta rufe ana ta knocking ta ƙyale mutane. Rasa amsar da za ta ba wa Ummi ta kawai sai ta saka mata kuka. Daga ƙarshe ta ce mata kanta ke ciwo. Gaba ɗaya kan Ummi ya ƙulle, kowa ciwon kai, wai me ke faruwa ne? Sai kusan ƙarfe 5 Haidar ya farka, alhamdulillah kansa ya daina ciwo. Amma kallo guda zaka masa ka gane cewa yayi rashin lafiya. Da ɗan ƙwarinsa ya je masallacin da ke gidan, sai a sannan Ummi ta miƙe ta koma part ɗinta da hanzari ta yi alwala ta yi sallah. Time ɗin sallar ma ya wuce. Bayan ta kammala ta fito first falo, a nan ta tarar da Aliyu, a hankali take jansa da fira domin jikin nasa ya warware. A taƙaice ko dinner ba wanda ya fito cikin su ukun, Aishat, Amna da Ahmad. Gaba ɗayansu ba wanda ƙafar shi ta taka waje da sunan fita. Da yake Amna ba su da fefa ranar Alhamis, da safe ma ƙin fitowa suka yi har 12 na rana. Ƙala Ummi Tun Ummi na haƙuri har ta fara gajiya, a ce kwana ɗaya da kusan yini a ce baka saka yaranka a ido ba, kuna gida ɗaya.
Har ta fara tantama, anya lafiya suke ko iskanci ne abinsu. Ahmad ma da ta yi waya da shi da daddare cewa ya kan shi ke ciwo. Har cikin zuciyarta ta so Abba ya dawo da rana, amma yana hospital. Abubuwa sun masa yawa. Tana cikin thinking sai ga Haidar Allah ya kawo mata, bata ma yi tunanin dawowar shi a wannan lokacin ba. Ganin cewa jiya bai fita kamfani ba. Magana ta yi masa kan cewa tana son ya kai Aisha asibiti a duba hannunta, kar ya zamana ta samu karaya. Tun shekaran jiya ta zame za ta fito daga banɗaki, har sai da ta ji ciwo a hannunta. Sai da ta rufe gurin da bandage, har yanzu hannun ciwo yake mata, kwana ɗaya da yini ɗaya bata fito waje ba. Sannan kuma ina so ka bincika min yaran can su Amna da Amar. Su ma fa tun shekaran jiya da muka yi dinner a tare ba wanda ya ƙara fitowa. Na yi knocking ba su buɗe ba. Da na kira wayarsu ma duk ce min suka yi wai kansu yake ciwo. Yau 2 days ba wanda ya je school cikinsu. Abinci ma ba wanda ya fito ya ci. Ta ƙarasa maganar alamun abin na damunta. Rashin lafiyar Aisha tana cikin ranshi tun yana Indiya yake da alwashin kai ta asibitin ƙwaƙwalwa. Gashi ya lura ciwon nata ƙara gaba yake. Su Amna kuwa bai manta da hukuncin da zai yanke musu ba, kawai ya zuba musu ido ne domin shi kansa jiya nafsi nafsi yake. Kenan iskancin da suka tsoro da shi kenan salon su saka zuciyar umminsa ta buga. Kwafa ya yi tare da nufar part ɗin Amna. Ummi bugun duniya ya yi ta ƙi buɗewa, Amar ma haka, domin daga jin bugun kamar za a ɓalla ƙofa, ka san manyan maza ne, hakan sai ya saka zuciyarsu bugawa sosai. Ya yi knocking sun ƙi buɗewa, ya yi calling sun ƙi picking. Tunanin Ummi ta yana yiwuwa laifi suka yi wa yayan nasu, shi yasa suka ƙulle kansu. Murmushi tai tana jin hankalinta ya fara kwanciya. Tunawa ya da akwai spare keys na kowane part a gurin shi. Da hanzari ya nufi part ɗinsa, sai gashi ya dawo da keys waɗanda yake tunanin na door ɗinsu ne. Cikin sa'a yana sakawa ƙofar Amar ta buɗe suka shiga falon. Kwalayen Hollandia da bread kala-kala suka yi tozali da su zuba a falo da ledojin chocolate waɗanda yake ci. Cikin ran Ummi take cewa wato ita suka mayar 'yar iska, tana damuwa ba su ci abinci ba. Ashe hankalinsu kwance yake. Bedroom ɗinsa suka nufa, zaune suka tarar da shi ya ba wa ƙofa baya yana game da iPad. Kiransa da Aliyu ya sake yi yana kallon sa time ɗin da kiran ya shigo. Sai da Amar ya zabura, ƙarshe ma jifa ya da wayar saman gadon. Kamar saukar aradu ya ji muryar ya Zaki a kansa. Da sauri ya juyo, ba mafarki yake ba, tabbas ya Zaki ne da Ummi. "Tashi mu tafi." Shine kawai abin da Haidar ya ce masa ya fita. Ummi kuwa da kallo ta bi shi kafin ita ma ta fita without saying anything. Bayan da ya iya haka ya fito daga shi sai singlet da wandon da gwiwowinsa kawai ya rufe. Ita Hajiya Amna kuwa a falo suka tarar da ita tana using da wayarta kamar dai Ahmad. Ita ma kiranta yaya Aliyu ya. Kamar dai kowane lokaci muddin kiransa ya shigo wayarta sai gabanta ya faɗi. Ko yanzu ma hakan ne ya kasance. Tsabagen ƙarfin hali irin nata ƙarshe ma kashe wayar ta yi gaba ɗaya tana cewa ba sai wayar na kunne za a dinga damun mutum da kira ana ɗaukar alhakin shi ana saka zuciyarsa bugawa ba. Kuma sai aka ce miki sai ta hanyar waya ne kaɗai za a yi magana da wanda ya ɓoye kansa ko? Da wani mugun speed da razana ta jiyo shi ɗin ne tsaye a bakin ƙofar, sai Ummi da ya Amar a bayan shi. Da gudu ta nufi hanyar bedroom tana innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin ba mu muke ganin ku ba. Taku ɗaya biyu ya cafke tafin hannunta, aiko ta saka ihu.
Tafiya suke cikin mota so silent, kowa da abin da ya dame shi, kowa da abin da yake thinking a zuciyarsa. Sosai Aisha ta yi zurfi cikin tunani, idan ta ce Haidar na son ta a yanzu, ta sake yi wa zuciyarta ƙarya. Amma kuma alamu na nuna ya fara damuwa da ita, idan ba haka ba, me yasa suka fita a tare har da yi wa Amna tsawa ɗazun da ta riƙe hannunta ba daidai ba. Kenan ya damu da rashin lafiyarta da har zai kai ta asibiti domin a duba ta. Ita kanta shaida ce Haidar mutum ne mai tausayi da jin ƙai ga kowa. Gare ta ne kawai yake bauɗaɗɗen mutum, she is so excited. Tana jin zuciyarta cikin farin ciki kasancewar a mota ɗaya da shi, tabbas kusancinsu na ƙara ƙaruwa. Tazararsu na ƙara raguwa, gaba ɗaya ta yi nisa bata san lokacin da ya yi parking motar ba. Totally ba comfortable suke a zaune cikin motar ba since fitowarsu daga gidan, heart ɗinsu ke beating so fast, musamman Ahmad da yake zaune kusa da shi a gaban mota.
Amna kuwa tsoronta biyu ya kasance, na farko tana cikin motar Yaya Zaki wanda zuciyarta ke tabbatar mata cewa ba za su dawo gidan ba bai yi taking action a kansu ba. Na biyu ga ta a mota ɗaya da mai aljanu kuma kusa da juna, idan har iskokanta suka ƙara tashi ita ce farkon wacce za su fara illatarwa kuma ba halin ƙorafi. Ko ɗazun da ya daka mata tsawa a kan Aisha sai da ta rikice, har ga Allah ba ta son su dinga kusa-kusa da Aisha tunda ba isasshiyar lafiya ke gare ta ba. Cikin mamaki suke kallon asibitin da Yaya Aliyu ya yi parking ciki with so much surprise ko na ce shock suka fito a motar. Melville Health Care Resources, wato asibitin masu matsalar ƙwaƙwalwa. Wa ke da mentality problem a cikinsu? Ko kuma yau kalar punishment ɗin nasu a hospital za su yi shi? Ba su da mai ba su amsa, kowa ya kama bakinsa ya gimtse, har yanzu zuciyoyinsu na cikin fargaba. Ke! Ta ji saukar voice ɗinsa a kunnuwanta, da sauri ta kalli direction ɗin da yake. Je ki fito da ita. Direction ɗin Aisha ta kalla, sai yanzu ta kula cewa ita bata fito daga cikin motar ba. Cikin siɓil da baka ta ce, "Ni wai?" Wani matsiyacin kallo ya watsa mata, ba yanda ta iya. Haka ta nufi side ɗin Aisha ta ƙwanƙwasa glass ɗin motar. Firgigit Aisha ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, sai a time ɗin ta lura da cewa motar ta bar tafiya sannan ba kowa a ciki. Kallon Amma ta wacce ta tsorata da yanayin da ta ga Aisha ta yi time ɗin da ta dawo daga duniyar tunani. Har da ja baya ta yi da sauri kar ya zamana cewa su ne suka tashi. Sannan ta kalli Haidar da Ahmad, sai ta buɗe door ɗin motar ta fito. Tana gaba, Amna na baya, gaba ɗaya bata lura da sunan asibitin ba. Kawai tunaninta ya bata hasashenta ya zama gaskiya, Aliyunta ya kawo ta asibiti ne domin a duba raunin da ta yi wa kanta. Amma abin da bata fuskanta ba shine menene amfanin zuwa da Ahmad da Amna. Cikin asibitin suka kutsa kai, direct office ɗin Dr. Ma'aruf Hussein suka nufa. Ya so a ce Abu ne zai yi checking ɗin lafiyar Aishat, amma kuma yanzu suna cikin meeting, shi ne ma ya haɗa shi da Dr. Ma'aruf. Duk da cewar bai san wan nasa bai san waɗanda ya kawo asibitin ba. Musabaha suka yi da likitan, shi ma matashi ne kamar Haidar kuma cikakken likitan ƙwaƙwalwa. Gurin zama ya nuna musu suka zauna, ya tambayi wace ce patient ɗin. Aliyu ya nuna masa Aishat. Murmushi ta salon Nurul ɗinta na ƙara tafiya da ita, wato shi ba zai iya treatment ɗinta da kanshi ba. Tana tunanin likitan ya ce ta kawo hannunta ya yi checking, sai ta ji yana mata wasu tambayoyin da ta kasa fahimtar su. Ta kasa fahimtar abin da wannan likitan ke nufi. A matsayinta na likitar ƙoda, ta san waɗannan tambayoyin ba irin ta ya dace a yi wa su ba, sai dai masu fama da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. To me wannan likitan ke nufi? Ko Aliyu bai yi masa bayanin abin da ya kawo su ba? Amma kuma idan ba hakan ta kasance, ai ba za su wuce direct office ɗin shi ba, kamar wani guiding ɗinsu. Sai yanzu hankalinta ya fara dawowa hospital ɗin nan kamar ba normal asibiti ba ne. Me ke faruwa? Abin ya ba wa likitan mamaki ganin yana mata tambayoyi amma ta yi shiru, ta zuba masa ido. Ko dai kurma ce? Duk abin da ake, Haidar na zaune like bai san me ke going ba. Dama ya san irin hakan sai ta faru. Sai Allah idan haukan nata bai yi over ba. Yayin da su Ahmad ke zaune suna kallon ikon Allah, wai limamin masallaci a church. Nurses guda biyu ne suka shigo ɗauke da wasu irin abubuwa. Conversations ya shiga tsakaninsu da likita na wani time kafin ya yi wa Aishat inkiya ta hau wani gado da ke cikin ofis ɗin. Ya ga ya mata magana ba respond, shi ya sa ya koma ya mata yaren kurame. Tashi ta ta nufi wurin da ya nuna mata, so take ta ga abin da wannan tsinannen likitan ke nufi. Rubutu ya yi a takardu ya miƙa wa Aliyu, sannan ya nufi gurin Aishat. Wata na'ura ta ga suna ƙoƙarin saka kanta ciki, da sauri ta tashi zaune tana karanta abin da ke rubuce a na'urar. Na'ura ce wacce ake saka wa masu taɓin hankali domin a bincika lafiyar ƙwaƙwalwarsu. With so much shock ta miƙe tsaye da hanzari, yayin da likitan da kowa da ke ɗakin ya zuba mata ido, except Haidar. Cikin tsiwa da rashin mutunci take tambayar Dr. Ma'aruf abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Totally ya rasa amsar ba ta yi, is thinking dama ita ba kurma ba ce. Yanayin maganarta da Turancin da yanayin action ɗinta a matsayin sa na likitan mahaukata, bai ga wani sign na mental illness gare ta ba. Amma kuma information ɗin da Aliyu ya masa sending na text message kafin su zo, Kowa ya ji ya san da akwai taɓin hankali a ciki. Kallon Aliyu ya da mamaki ya ce, "Dakta, ba ita ba ce mai mental issue ɗin wacce ka min magana kanta kafin ku zo ba?" Ya ƙarasa cikin sigar tambaya. Cikin basarwa da ya ce, "She is the one. I think I already told you more information about her. Mental problem. Why kuma kake tambaya ta?" Kafin dakta ya ce wani abu, Aisha ta ɗaga murya cikin mamaki ta ce, "Mental problem? Mental?" Ba wanda ya tanka mata, kowa nashi ido, musamman Amna, Ahmad da kuma nurses ɗin da ke gurin. Da sauri ta je gurin da Haidar yake zaune, ta ɗauki takardun da likita ya miƙa masa. Ta fara karanta sunan asibitin. Melville Health Care Resources. Kafin ta karanta content ɗin da ke rubuce a takardar, ita likita ce kuma duk abin da idanuwanta suka gane mata zuciyarta ta karanta. Ba ƙarya ba ne, duk waɗannan takardun su ne ɗauke da nau'in hoton ƙwaƙwalwa da za a yi mata da sauran abubuwa. Duk binciken dai ya ta'allaka akan cewa ana tunanin tana da taɓin hankali. Cikin sanyin jiki da rashin madafa take magana, "Ni dakta, ni Dr. Aishat Mas'ud Mai Naira, ni ce aka kawo asibitin masu taɓin hankali." Ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Wai ni ce ke da mental problem?" Ta rasa ya ma za ta yi, wurin likitan ta nufa tana cewa, "Look at me, na yi kama da mai taɓin hankali?" Ya girgiza kai. "Shigata ta yi kama da ta mahaukata?" Nan ma ya girgiza kai. "A maganata da behavior ɗina akwai sign ɗin da ke nuna cewa ni mental ce?" Shi ma ya girgiza kai sannan ya ce, "Amma ba za mu iya tabbatar da hakan ba sai ta hanyar bincike. Dole sai an yi checking ɗinki, kin ga familin ku ne suka kawo ki wannan hospital. Da yiwuwa kina wani abun ne da ya saɓa ma hankali. That's why they think you are not well." Murmushin takaici ta yi tana cewa, mutumin da ya kasa fahimtar soyayya ta ya zai bambance mai hankali da mara hankali? Ta zo kusa da Aliyu ta dube shi da idanuwanta da ke bayyanar da rauninta a kansa ta ce, Bayan sona da baka yi, har kallon mahaukaciya kake min kenan? You think ba ni da isasshen hankali ballantana ka iya soyayya da ni? All this time a matsayin mahaukaciya kake kallo na?" Ta ƙarasa, hawayen da ba ta son zubowarsu suka samu damar kwaranya a kan fuskarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.